شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 24 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1000 kenan da 448. Yau ita ce ranar 9 ga watan 7 shekara ta 2026. Allah ta'ala cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jami'u Tatbiq da ake masa laƙabi da masallacin Juma'a na Sanato Abdullahi Sabi, wanda ke nan Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, yau rana ce da muke yin karatu na littafin Suwarun min Hayati Sahaba, ko kamar yadda 'yan uwa suka sani. To Allah cikin ikonsa ya azurta mu da baƙunci na babban malami matashi mai ƙoƙarin da'awa, a Sheikh Yusuf Sulaiman Abu Khadija, ɗaya daga cikin matasa da suke ƙoƙari ba dare ba rana wajen da'awa, wanda wannan matashi yana daga cikin matasan da muke alfahari da su kuma muke kyautata musu zato in Allah ya so a nan gaba za su zama su ne garkuwa da kariya ga wannan addini. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi riƙo da hannunsa, Allah ya kawo masa taimako da agaji, kada Allah ya bar shi da dubararsa. Abinda malam zai tattauna mana a wannan zama shine hanyoyin samun nasara a rayuwa. Na san da an yi maganar cin nasara, kowa a nan yana so ya ci nasara ko? To wace hanya za ka bi ka samu nasara a rayuwa? To zan so malam ya samu lokaci wadatacce, don haka za mu ba malam fage kai tsaye domin a ci gaba da wannan muhadara da muke ta shauƙinta. Allah muke roƙo ya taimake shi, ya masa taimako, ya kawo masa agaji, ya kuma buɗe ƙirjinsa, ya ba shi basira na isar da wannan saƙo. Mu ma Allah ya taimake mu mu iya fahimtar wannan saƙo da malam yake ɗauke da shi. Zan mai da abin magana a hannun malam domin ci gaba da ainihin wannan muhadara. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan ma a samu da za su maƙalu.
Okay.
Da za su maƙalu. Yawwa, ya zauna shi ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da iyawarsa ya kawo mu wannan rana, ya kawo mu kuma wannan waje. Ba tare da na maimaita gabatarwa ba na kwanan wata da babban malaminmu a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya gabatar da kuma wasu jawabai da ya yi a kanmu a matsayinmu na matasa. Da gaske ne yadda ya faɗa, matashi matashi ne ɗanye shatab kuwa. To malam ina ga ya kusan haifa na ko ya haife ni. Saboda haka akwai fata da malam yayi sosai na mustaqbal namu. Yayi wannan addu'a, Allah madaukakin sarki ya amsa wannan addu'a nashi. Domin babban addu'a ne malam yayi mini, kuma soyayya ya kai ga yin wannan addu'a.
A dubi wannan al'umma gabaki ɗayanta, a yi maka fatan cewa nan gaba ka zama mai difa'i wa addinin Musulunci, ko in ce wa sunna, ai ba ƙaramin soyayya ba ne wannan. Allah ya amsa wannan addu'a, Allah kuma ya ja nisan kwananmu, Allah kuma ya ƙara wa ma'ana malumanmu da iyayenmu a albarka, Allah ya gafarta waɗanda suka gabace mu. Kai tsaye malam ya ambaci maudu'inmu, ita ce hanyoyin cin nasara a rayuwa. Da gaske ne, duk wani mai hankali yana buƙatar cin nasara. Hasali rayuwar gabaki ɗayanta in ka kalle ta zaka ga muna yi ne don mu ci nasara. So akwai hanyoyi da ya kamata mu tattauna domin a wayarwa mutane kai. Cin nasara, idan baka san hanyoyin da zaka bi ba, zaka daɗe kana fama baka ci nasara a rayuwa ba. Ta fuska na farko kenan. Ta fuska na biyu, zaka iya cin nasaran amma cin nasaran ya zama mara ma'ana, sakamakon baka bi matakai da ya dace ba, musamman na shari'a. Kamar yadda malam ya ce matashi, aiko kun ga a ce matashi wanda shekarun shi bai shige nawa ba. Ina ba da wannan bayanan a babi alal misal ne, babin misali ne. Ina fata an gane. La fakharan, duk wanda ya ga yanayin shekarunmu, ba wai mun kai ba, ba wai cancantan mu ya kai wannan level ɗin ba, a ce wai yau mun samu irin wannan dama mu zauna kusa da malam haka har muna faɗin ɗaya biyu daga cikin abin da Allah ya sanar mana, wannan alama ne na cin nasarar rayuwa. Kuma kai mai sauraro wanda yake a yanzu a nan da wanda yake kallon mu kai tsaye, wallahi za ka iya samun nasarar da ya fi nawa yanzu. Abun yana son tactics ne, akwai hanyoyi da ake bi, kuma sai an lura, sai an nitsu. A taƙaice wannan gaba hanyoyi ne guda wajen takwas wanda insha Allahu za mu yi ƙoƙari, kamar yadda malam ya ce an bani isasshen lokaci, zan yi ƙoƙari cikin wannan lokacin mu tattauna wannan mas'aloli guda takwas, ko in ce hanyoyi guda takwas. Abu na farko, wannan taken lecture kamar da muka faɗe aka faɗe ta a Hausa, hanyoyin nasara a rayuwa ko cin nasara a rayuwa, ta kasance cikin yaren Larabci turuqun nasri fil hayati, hanyoyi na cin nasara a rayuwa. An-nasru fil hayati la yakunu bil quwwa wahdaha. Ita nasara a rayuwa ba ta kasancewa da ƙarfi kawai. Da gaske ne zaka iya sa jiki ka ci nasara a rayuwa, amma ba iya sa jiki ka yi amfani da ƙarfi ake cin nasara ba. Kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa babu maraya sai rago. Wannan yake nuna cewa in kana da zafin nama, kana da ƙarfi, kana sa jiki, za ka yi nasara. To amma ba iya sa jiki da kuma zafin nama ne yake ba da nasara ba. Ballahu asbabun wa turuqun shar'iyyatun wa amaliyatun. Sai dai akwai wasu dalilai da wasu hanyoyi na shari'a, wa amaliyatun, da kuma aiki. Wa min ahammiha, daga cikin muhimman waɗannan hanyoyi ga sunan guda takwas da nace zan kirgo. Hanya na farko, taqwallahi wal istiqamatu ala dinihi. Dan kana so ka ci nasara a rayuwa, to ya kamata ka zama mai tsoron Allah. Sannan ka zama mai istiqama, a samu tsayuwa da dakewa akan addinin Allah. Wani mai tambaya yanzu zai iya tambaya ce, to Allah gafarta malam, kana wannan magana, wani ai ba musulmi ba ne ba. Ba ma musulmi ba ne, baya tsoron Allah, baya ma addinin, amma kuma gashi ya ci nasara ta hanyar samun duniya. To ka koma baya cikin magana na. Cewa ne zaka iya cin nasara a rayuwar ta wani fuska, amma nasarar sai ta zama mara ma'ana. Ina fata an gane. Ku riƙe wannan a matsayin formula. Duk lokacin da za mu kawo wani ƙa'ida a nan wanda yake na shari'a, in ka ji cewa ga wani wancan ko coci baya zuwa kuma ya samu wani abu na nasara na rayuwa, to ka dawo wannan formulan, ita ce nasarar shi babu ma'ana. Ina fata an gane.
Fa inna ta'atallahi sababun li nasri, domin da'a, yi wa Allah biyayya, wannan shine dalili ko kuma mu ce sababi na nasarar ɗan adam. Sannan wannan ita za ta ba shi dama nasarar ta zama mai ma'ana. Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani a inda yake cewa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki addinin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ku, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar da ku akan digadiganku, ya zama abin da kuke kai abu ne wanda yake na daidai. Kamar mai tambaya, kamar mai bayani ya ce, a'a, me zai kai mu ga misali ma'ana samun tabbatuwa akan dukkan harkokinmu da ma'ana tsarin da muke kai na cin nasara na rayuwa? Sai a ce ku taimaki addinin Allah. Ina fata an gane. Eh, wannan ita ce fassara gaskiya da tafi dacewa a yi ta da Hausa. In tansurullaha yansurukum. In kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ina fata an gane, sabanin direct translation da cewa in kun taimaki Allah, hasha wa kalla, Allah baya bukatan taimakon mu. Ina fata an gane. Shi yasa za ku sha mamaki ga mutum yana harkan addini, amma kuma kai ka ce bai da kowace irin matsala a rayuwa, saboda ya taimaki addinin, to Allah ba zai bar shi haka ba. Wannan ka'ida ce. In dai zaka tashi ka taimaki addinin nan, ka yi abun da ya dace, to insha Allahu Allah maɗaukin sarki kuma zai shiga lamarinka. To haka daga cikin samun nasarar rayuwa shine wannan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa nasrullahi linnabi sallallahu alaihi wasallam. Afwan, misali daga cikin maganar nasara da muka ce in kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki Annabi Muhammad wa ashabihi, da sahabbansa, da manzon Allah da sahabbansa. Kai ko ka san ko kai ne min sharri hasidin iza hasada, ka san Annabi ya samu taimako. Har an yi wani gaba ma lokacin da Allah maɗaukin sarki ya mai da raddi wasu daga cikin abin da yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba ku taimaki Annabi ba, tuntuni Allah ya riga ya taimake shi. Me yasa kuma Allah ya taimaki Annabi? Wannan ka'idar, in tansurullaha yansurku. In kuka taimake addinin Allah, Allah zai taimake ku. Don haka Allah ya taimaki annabinsa. Ku duba a cikin shekaru da Annabi ya da'awa, ku duba yanda wannan addinin ta karaɗe duniya a yau. Kwata-kwata a cikin shekaru 23 ko abin da ya kama da haka aka yi aka abin nan ɗin wannan da'awar, amma duba yadda ta karaɗe duniya. Idan kana son ka ga tashin hankali da balbalin bala'i, ka taɓa sunan manzon Allah, sunansa, sunansa kaɗai, wallahi musulman duniya fita hayyacinsu suke. Me ya kawo haka? Saboda ya yi wa addinin hidima, sai Allah kuma ya kare shi, ya bashi nasara, yana raye da bayan baya raye. Kuma wannan sunnar haka za ta ci gaba da tafiya har abada. In dai kana son taimako a rayuwa, ka samu nasarar rayuwa, ka ci nasara a rayuwarka, farko ka zamanto ka ji tsoron Allah kuma ka samu istiqama akan addini, ta yanda idan ka ce kai taimaki addini, sai Allah ya taimake ka. Allah ya taimaki annabinsa da sahabban annabin lama sabaru wa thabatu al haqq, yayin da suka yi haƙuri kuma suka tabbatu akan gaskiya. Kamar mai tambaya ce, meye ne formulan da Annabi ya ɗau ya riƙe da shi da sahabbansa suka samu nasara? Shine haƙuri da kuma mai tabbatuwa akan gaskiya. Nukɗa ta biyu, al-imanu wa thiqatu billah. Hanya na biyu da za mu yi ƙoƙari mu kiyaye don mu samu nasara a cikin rayuwarmu shine mu zamanto masu imani. Imani a dunkule, ka yi imani da ƙaddara khairihi wa sharri, alkhairinsa da sharrinsa. Yayin da ka samu, ka yi imani Allah ne ya baka. Lokacin da ka rasa, ka yi imani Allah ne bai baka ba. Ina fata an gane. Imani a dunkule da ma'anan imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Idan mutum ya zama mai imani, insha Allah zai yi nasara a rayuwa. Za ka yi nasara ƙwarai da gaske, saboda ba ka tashi hankalinka ba. Ina fata an gane. Kwanan nan wasu gayu suna zaune, sai abokinsu ya zo ya gitta da wata 'yar continue discussion haka. Mota mai numfashi. Tare suka yi karatu, tare suka yi graduation, amma shi Allah ya buɗa masa ya je ya yi gaba ya ba su. Ya ɗan sauke gilas ya ɗaga musu hannu, suka buga ƙasa suka ce ƙarya kake yi. Suka ce ka gama dai a duniya ko, to wallahi tallahi baka da rabo a lahira. To ya gaya musu. Suka yi ta zage-zage. Kun san babban abin da yake damun mu a duniya, musamman 'yan arewa a yau, shine rashin yarda da ƙaddara. Muna tare da mutum muka ga ya ɗan sha kwana kaɗan, to za mu maimakon mu taya shi murna ko mu yi farin ciki, sai kaga mun fara faɗa mana wasu maganganu. Mu zo muna ta tuhumar kanmu. Farko shi ba za mu zata masa alkhairi ba. A mu ci ab yin kuɗi kuma yanzu magana ne wallahi. Kuɗi ko ta hanyar tsiya in Allah ya ce ba za ka yi ta ba, wallahi ba za ka yi ba. Ko ba ku da labarin wasu ɓarayi ne shekara 10 suna sata, amma har yau a tsiyace suke? Matsafa nawa suke yin tsafi don su samu arziki, amma har yau a lalace suke? Shi wanda ya tsafi ya samu arziki, gaggawa yawa rayuwarsa. A littafin ƙaddaransa dama shi mai arziki ne, gaggawa yayi. Wanda ya je kashe wani ya samu wani kuɗi, da bai yi kisan ba ma zai samu kuɗin, saboda a ƙa'ida a ƙaddararsa shi mai arziki ne. Ba sai ka tada hankali ba za ka yi kuɗi. Shi yasa in ka ga ɗan uwanka ya samu wata ni'ima, ka yi murna, ka roƙi Allah kai ma ya kawo maka naka rabo. Babu ɗan adam da zai bar duniya har sai ya cinye abin da Allah ya ƙaddara zai samu. Saboda haka yin imani zai taimaki kowane mutum wajen samun nasara a rayuwa. Da yawan mu muna rasa nasara a rayuwa saboda muna losing wannan imani. Ka bi abu bitadarruj. Ha, to in maganan arziki ne, wani jaririn bai zo duniya ba ma miliyoniya ne shi. Ana jiran a haife shi a raba gado. Ya faɗo duniya na nya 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 nya, a gadonsa kasonsa biliyon 1. To ya za ka yi da Allah? Kai shekaranka 30 kana neman kuɗi baka da naira 10,000. Ga jaririn da aka haifa a gabanka yana da gadon biliyon 1. A gidansu akwai mai gadi. Shekara da shekaru ya rayuwa kai shekara 60, sai an ɗau albashi ake bashi tukunne ya iya riƙe rayuwarsa da na iyalan. Yana zaune yana gadi, an haifo yaro biliyoniya. Akwai direba a gidan, akwai mai yankan fulawa, akwai kuku masu dafa abinci. Ina ruwan Allah? So idan za mu sa wannan a rayuwanmu, ba za mu taɓa cin nasara ba yayin da muka kasa ma'ana riƙe imani cewa Allah ne mai bayarwa kuma Allah ne mai hanawa. Saboda haka imani yana taka rawan gani. Ƙarƙashin imani wasiqatu billahi, ka zamanto mai dogaro ga Allah. Duk yana ƙarƙashin maganin imani. Ka dogara ga Allah, ka nema naka, ka tashi, ka nema taimakon Allah. Allah zai kawo maka mafita. Fal mu'minu, don haka mumini ya alamu annan nasara biyadillahi. Shi mumini na gaskiya, ba muminin bogi ba, ya san cewa nasara a hannun Allah take. Nasara a hannun Allah yake. Ai ko kai ko ka san inda nasara a hannun wasu mutane suke, wallahi tallahi ba yanda za a yi mutane da dama su yi nasara a rayuwa ta fuskoki daban-daban. Kamar yadda Malam Bahaushe ya juya wani karin magana yake cewa ko ana burzuru ana shaho, zakaran da Allah ya nufa da mai cara sai ta yi. Ke yasa zaka ga lokacin da aka saka a gaba, in dai ka bi ka'idojin da ya dace ka dogara ga Allah, sai ka ga nasara yake ta zuwa. Allah ya ji gan Imam Suyuti da ya zo ya kammala littafin sa na Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Daga ƙarshe sai wasu maganganu masu ƙayatarwa. Yace wa iza arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha, sai ya ce ala lisani hasudi laula ishti'alun nari fi ma jawarat Ma kana yu'rafu tibi ardil. Yace in ba don, ya ce na farko, idan Allah yana so ya ɗaga wata nasara ko ya ɗaga wata falalan da take ɓoye, to maƙiya su suke yaɗa shi. Da ba a yi maganan ka ba, ba a sa ka a gaba ba, ba wanda ya san ka. Amma lokacin da maƙiya suka sa ka a gaba, to masu hankali za su fara bincike, wannan kan waye ne shi? A lokacin darajar ka za ta tashi. Maƙiya su suke yaɗa ka, mahassada, shi yasa wai mahassadanka fadawanka. To duk wanda Allah ya nufa sai ya yi. To lokacin da ka ga maƙiya sun sa ka a gaba, to ka gane kakanka ta yanke saƙa a lokacin. Nasara ne yake tinkaranka. Kar ka ja da baya, kar barazanan mai barazana ya hana ka yi, matuƙar abin da kake gaskiya ne. Saboda ƙa'idar ita ce nasaran a hannun Allah yake. Wa man nasru illa min indillah. Nasara, babu wata nasara sai a wajen Allah. Don haka kada wani ya maka muzurai, kar wani ya ce in na ja maka layi kai da morewa a rayuwa babu. A'a, a'a, babu. Allah shi kaɗai ne in ya cire hannu a lamarinka ka taɓarɓare. Don haka lallai mai imani ya yadda cewa imani, ya yadda cewa nasara a hannun Allah yake. Shi yasa ƙarshen baitin nan da Imam Shafi'i ya kawo sai buga wani misali. Yace in ba don turaren wuta, wannan makotaka da yayi da kirare, turaren wuta mata sun sani wanda suke aiki da shi, za ku ga da shi da kirare kirare da ake watsarwa kusan iri ɗaya ne. Akwai tsintsiyan da mata suke saya ma da fentin iri ɗaya da na turaren wuta da ake kafa mai tsinke. A ido in ka gansu duk abu ɗaya ne, amma lokacin da ka zo ka ƙyatta wuta don su ƙone duka, shi wancan tsinkaye ko kiraren banza za su ƙone su ba da hayaƙi mai wari. Shi kuma turaren wuta lokacin da ka ƙona shi da sunan baka buƙatan shi, me zai bayar? Ƙamshi. To haka lokacin da aka saka a gaba ana tunanin an maka illa, illa zai ta zama maka alkhairi. Amma fa sai in ka yi riko da imani da kuma dagewa da yaddan cewa Allah nasara hannun Allah yake. Sannan akwai wanda suke da wani tunanin cewa tunda nasara hannun Allah yake, bari in zauna kawai. A'a, dole ne ma'al akhzi bil asbabi, sai ka yi riko da sababi. Dole ne akwai asbab, akwai almusabbib. Dole ne ka yi riko da sababi sai Allah ya kama mafita. Amma bayan da za a yi ka ce tunda Allah ne mai bayarwa ni bari in zauna. A'a, ka tashi. Duk wanda kaga ya samu ya tashi. Akwai aiki a ƙa'ida na samun kowace irin nasara. Matasanmu da dama yanzu Allah ya jarrabe mu da cima zaune. Wani ya ce wai ce ma bai zai yi karatu ba, me yasa? Wai saboda ba a biya masa, bai da sponsor. Ka je ka yi kasuwa, zai ce bai da jari. Shi ya fi so in zai fara kasuwa ya fara kasuwa da miliyon kaza. Wannan ba wayewa a ciki, faɗuwa ne. Ga aiki fa, ga appointment an kawo, yana duba yana cewa this is not be better job. Shi ba zai yi job har yaushe. Salarin nawa ne? Yare na. As a graduate. Kai ta maganin graduate ka gani. Yanzu a Najeriya ne har za ka samu aiki kana cewa wai kai graduate, ka rena aikin. Wannan aikin da ya zo maka ka karɓe shi hannu biyu. Ai ba iya ƙarshen rayuwanka ba kenan. Ka san me zai biyo baya? Muna ta harin manya-manyan parastatals. Ka ji mutum yana maganan waje kaza, ka ji yana maganan NPC, yana maganan waye-waye. Wasu abin nan organizations in ma ko abun baka taɓa jin sunayen su baka ji ai kuɗi ake samu, alawin su kaɗai ma ishe ka. Ina zaka sha mamaki, Allah zai iya jarraban ka gaje NNPC ɗin, ka samu aiki a NPC, amma wallahi sai a waye gari shekara 10 ko 20 ko sama da haka ka kasa tsinana komai. In aka yi wasa ma bashi za a bi ka. Saboda haka mu yadda da riko da sababi, kar mu rena duk wanda in ka ga wani ba banza ba. Hasali ma mutumin da ya fi fuskantar ƙalubale da wahalhalu a rayuwa fi zama nagartaccen mutum. Wannan ku riƙe shi a matsayin ƙa'ida.
Ko karatu ne, in ka same shi cikin sauƙi, karatun bai cika tasiri ba. Karatun da aka same shi cikin wahala ya fi zama karatu mai value, zai yi valuing naka sosai a rayuwa. Saboda haka Allah maɗaukin sarki, kamar yadda nace, wa man nasru illa min indillah, haka ya ce. Sai nukɗa ta uku daga cikin nukɗoɗi da za mu riƙe a matsayin hanya na samun nasara shine al-ilmu wal hikma. Al-ilmu wal hikmatu. Al-ilmu wal hikmatu. In kana so ka yi nasara a rayuwa, ka nemi ilimi. Duk wanda kaga suna da nasara a rayuwa, nasara mai ma'ana, ku riƙe wancan formula, to masu ilimi ne. Yanzu ina amfanin zaman ka miliyoniya ko biliyoniya baka iya rubuta sunanka ba? Ba ƙaramin ƙalubale ba ne kana da kuɗi kuma baka da ilimi. Sai kuna zuwa ƙauyuka kuna tattaunawa da masu kuɗin ƙauye, za ku sha takaici. Ga mutum malam kuɗi kaman ba gobe, amma baya iya cin kuɗin ma, saboda jahilci ta hana shi ya ci kuɗin. Kana ganin shi a walaƙance, amma ko miliyoniya ne. Saboda haka ilimi hanya ne na samun nasarar rayuwa. Mai magana zai ce duk wata nukɗa sai ina kawo maganan kuɗi. Ai dole in kawo maganan kuɗi saboda alfulus ce ne ko muna faɗa da Fulatanci. Alfulus, wannan kuɗin ita ce komai. Dole in ta faɗanta, in dinga ambatonta a matsayin nasara, saboda lisanul hal na mutane kaso 10, kaso 9 sun ɗauka nasara ita ce dukiya. Shi yasa nake ambatonta, amma ba iya ita ce maganar nasara ba. Hasali ma kuɗi shine ƙarshe-ƙarshe a cikin nasarorin rayuwa, amma ina ambaton kuɗi saboda lisanul hal na al'umma. Ko kun san mutane da dama sun ɗauka cewa daidai da zama cikin talauci ana ga Allah ka sabawa, ba ka yi wa Allah biyayya, shi yasa ai Allah ya ki baka kuɗi. Masu kuɗi ne suke wannan tunanin ko? Da dama suna da irin wannan tunanin. A masu kuɗi ai tunanin su da yawa ai. Ka san su a lissafin su da daman su suna ganin wayewan su ne ba su kuɗi. E, kai da baka da kuɗi kai ne wawa, baka san neman kuɗi ba. Shi yasa in kana kashe kuɗi, Allah ya ji kan yan uwana yan kasuwa. Dan kasuwa yana da wahalar sha'ani wajen kashe kuɗi. In ya ga wani yana wasa da kuɗi, in ya juya ya fara wasu maganganu, wannan bai san mutuncin kuɗi ba. Shi a tunanin shi kashe kuɗi rashin sanin muhimmancin kuɗi ne. Wannan mentality da yawa daga cikin 'yan kasuwa suna da shi. Kuma wannan abun ba wai yanzu ne aka soma shi ba, a'a, tarihi ne, tashabahat qulubuhum ne. In ka bi Qur'ani zaka ga masu kuɗi wanda Allah ya ba mu labarin su haka suke tunani. Wa dakhala jannatuhu wa huwa zalimun li nafsihi, da ya ga dukiya ya ga yabanya ta yi kyau, sai ce qala ma azunnu an tabida hazihi abada. Daga ƙarshe ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Kuɗi ne, giyan kuɗi ya wuce tunanin mutum. Ko ƙaruna da aka zo aka yi masa nasiha, me ya buɗe baki ya ce? Qala inna ma utitu wa ala ilmin indi. Ya ce ai saboda ƙwarewa na da iya tara kuɗi da iya kasuwanci yasa na samu wannan dukiya. Saboda haka wannan magana haka yake, Malam Ismail. Masu kuɗi suna da irin wannan tunanin, amma har talakawanmu suna da wannan. In abun ya cije mutum, ya buga can ya buga, sai a ce wannan me yawa Allah ne haka? Sun ɗauka talaucin nan saɓawa Allah ne, kuma bayan sunna ce ta Allah, kamar yanda akwai mai kuɗi dole akwai mai. Wato ɗan adam asali a rayuwa baya son wannan ɓangaren opposite ɗin, ya fi son mai negative side ko? Saboda shi ɗayan ɓangaren ai ba mai kyau ba ne, amma kuma labudda ƙa'idan Allah ne, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. Wannan ƙa'idan da Allah ya ce komai sinfaini ɗin nan biyu, negative and positive. To wallahi dole haka za mu rayu. Kawai in ka ga kanka a cikin wancan sai ka gode wa Allah. Kamar yanda akwai mummuna akwai me? To ya za ka yi? In ka fito a cikin kyawawa ka gode wa Allah, ka sarrafa kyau yanda ya dace. In ka fito cikin muni ka yi haƙuri, ka gode wa Allah. Wannan munin naka sai Allah ya kawo maka wani nasara ta gefe ta gefe. Ai akwai ilimi akwai jahilci. To tunda kai mummuna ne, dage ka roƙi Allah ka zama mai ilimi. Ina fata an gane. Kuma wanda statistically mu da muke harkan karantarwa mun sani, yawanci kwanaki na faɗa wa mata a wani muhadara, Na ce kun ga mata kyawawan nan, yawanci Allah ya jarrabe su da duhun kai. Yawancin mata kyawawa zaka ga ba su da ilimi sosai. Ko a'a, iya wannan dai mu tsaya tukunna. Mu tsaya iya wannan, kar a faɗaɗa. Tunda negative and positive, maganar ilimi da kuma me maganar jahilci. Wannan Allah ya bata kaso na kyawu, sai ya jarrabe ta ƙwaƙwalwan baya ɗauka. Wannan kuma Allah ya jarrabe ta da rashin kyawun fuska, amma ilimi malam. Ko mata masu cin musabaka ɗin nan zaka ga yawanci ba kyawawa ba ne ba. Ka je School of Nurse, ka duba ka gani likitoci mata ɗin ne yawanci ba irin na shiga gaban mota ready made ɗin nan ba ne, ba irin su ba ne ba. To Allah ya baki kasonki na zama cikakkiyar likita. To me zai dame ki, me zai ɗaga miki hankali? Duk kyauta wancan, duk kyauta in kika kalle ta ba ta iya, ba ta da ilimi, kwakwalwan baya ɗauka. To Allah yana raba wa kowa kasonsa. Akwai ɗaiɗaiku wanda Allah yake jamma'a musu komai. Yasa kwanaki wani yana wani kankan ba, yana wani gadara, nace to me gadara? Ka zo ka wuce mu, ka gan mu, kana wani isa saboda kana jin wasu 'yan miliyon 100 a akawun naka, mu kuma babu wannan. Nace to ai Allah ya kasa mana ne mu, ba alfahari ba. Ka san ko a lahira aka ajiye mu aka ajiye ka, magana ya ƙare ai. Ƙarƙashin wannan al'ilmu wal hikma, Allah ya ce yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kathira. Wallahi in kuka je kuka bi tafasirul ulama, malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan ayan, duk wanda ya bi kuma ya ɗabbaƙa, in dai yana da ilimi, bare sake rena kanshi a gaban wani mai abun duniya ba. Yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Ustazu, ka haddace Qur'ani, ka dan san littattafai ɗin nan, masha Allah, Allah baka ilimi, wataƙila ma graduate ne kai. Saboda Allah ya taƙaita ya jarrabe ka, shekaran ka nawa a duniya? 30 something years, har ka ɗebe tsammanin arziki. Me gaggawanka? Ka zauna ka dubi ni'iman da Allah ya maka kai mamana. Me zai dame ka? Me zai ɗaga maka hankali? Duk wani ya samu duniya a ƙanƙancin shekaru. Akwai wani lissafin da ake cewa wai in ka kai shekara 40 ba kai kuɗi ba, kai da kuɗi kuma ya ƙare wai. Wa ya faɗi wannan maganan? Ba aya ba hadisi. Don Allah daina wawantar mana da hankali. Wai in ka kai 40 years baka samu kuɗi ba, wai kai kan ka cire tsammani. Kuma yayin da ake wannan maganan, kana da digiri, kana da haddan Qur'ani, ka karanci littattafai, kana da exposure na addini da na zamani duk, ha to me rage? Yaushe za a wawantar maka hankali, a ɗaga maka hankali bayan ka riga ka ɗauko hanyar cin nasarar rayuwa? Kana ɗan zaune da kiosk naka, a zo a ce maka haba, degree holder ka zo kana caji? Wai sai ka biye kuma. Hanyar nasarar rayuwa ka ɗauko fa, aka zo aka hana ka yin caji. Kana supply na biredi, a zo a ce haba, supply na biredi yanzu, degree holder, ga Alƙur'ani a kanka, ga to wancan daban, wannan daban. Me haɗin digiri naka da maganan sai da biredinka? Me haɗin haddan alƙur'aninka da sai da goro? Me haɗin digiri da haddan alƙur'aninka da caji? Wancan daban, wannan daban. Abun da ya fi cutar da mu shine muna yin karatu da sunan karatun nan ita ce kawai hanya arziki. Shi yasa in ba mu samu kuɗi a lokacin da muka gama karatu ba, tashin hankali ya faru. Ku ɗauki karatu a matsayin gaba ne da ya zama dole mu yi shi don mu rayu. Yayin da kuma ilimin ya zama shine sila na samun arziki mu, fa ni'ima. Don haka al-ilmu wal hikma, ilimi da hikima, waɗannan gaba na uku su suke taimakon me? Suke taimakon mutum wajen samun nasara a rayuwa. Don haka mu zama masu ilimi, mu zama masu hikima. Duk da hikima wasu malamai tafsiri sun fassara da cewa al-hikmatu bi ma'ana al-ilmu. Ina fata an gane. Shi yasa ma yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wasu malamai suka ce Allah madaukin sarki cewa yana ba da ilimi ga wanda ya so. Duk wanda ku Allah ya baiwa ilimi, ya bashi mai alkhairi mai yawa. Kowa yanzu ba ilimi ba, me zai kai mu mu zauna haka? Kuma a yanda muka zauna nan yanzu, misali ko shugaban ƙasa ne ya zo, Sai dai ya zo zauna ya saurare mu. Ilimi shi zai baka dama ka shiga kai jagorancin sallah, shugaban ƙasa ma yana bayan ka. In ka ɗaga ya ɗaga, in ka sunkuya ya sunkuya, in kai tahiya ya tahiya, duk girman shi. Saboda haka wannan kenan. Fal ilmu yuwajjihu al insana ila tariqi sahih. Don haka shi ilimi ma'ana yana fuskantar da mutum zuwa ga mai hanya nagartacciyar hanya. Haka hikima taj'aluhu yatasarrafu bi sawabin, tana sa mutum yayi mai ya ma'ana a jujjuya al'amuransa cikin yanda ya kamata ko a kan gaban yanda ya kamata. Za ka iya yin arziki, za ka iya samun nasarar mallakan dukiya, a gida, mallakan fili, mallakan shago, mallakan kaza. Za ka iya samun kai daidai da samun iyali. Allah zai iya datar da kai ka samu iyali nagartacciya, amma in baka da ilimi da hikima, zaman wahala ne. Sai ka ga ana ganin mutum ya yi dace da mata, amma saboda shi bai da ilimi, bai da hikima, matar zaman sai ya watsi. Ina fata an gane. Sai na huɗu, as-sabr wa thabat. Wannan shine mafi girma a cikin hanyoyi da ake riƙa ko ake bi don a ci nasarar rayuwa. Malam Bahaushe ya ce mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romo. Imamu Usaimin, haka ina tunawa, Imamu Usaimin Allah masa rahama yana cewa man ruziqa sabar falam yuhram al ajr. Duk wanda Allah ya azurta shi da haƙuri, to Allah kuma ba zai haramta masa samun nasara da ladan wannan haƙurin ba. Duk wanda kaga ya zama mai haƙuri a rayuwa zai more rayuwar shi. To hanyar cin nasara kowace iri a rayuwa, haƙuri yana ciki. Haƙuri. Amma wasu har alfahari suke yi, miƙe ce ma ni ban da haƙuri. To ai ka taɓe. In ka ce baka da haƙuri, ai ka samu matsala. In kika ce baki da haƙuri, ba namijin da zai zauna da ki, wa zai aure ki? Baka da haƙuri, ba za ka iya shiga kasuwa kai kasuwanci ba. Baka da haƙuri, ba za ka taɓa zuwa wani ofishi a ɗauke ka kai aiki ba. Baka da haƙuri, kai makaranta ba za ka iya zuwa ka samu ilimi ba. Baka da haƙuri, babu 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 yanda za a yi wata ta aure ka. Baka da haƙuri, ba wanda zai abota da kai. Baka da haƙuri, ba wanda ma zai kalle ka da idon rahama. Duk wanda ya rasa haƙuri ya rasa mafi girman al'amari a rayuwarsa. Don haka in muna so mu ci nasara a wannan rayuwar ta duniya da lahira, to mu zama masu haƙuri nan ba ɗaya. Haƙuri da ma'anan haƙuri. Komai mu bi shi bit tadarruj, mataki mataki. Mu yi haƙuri, mu jure. Amma sai mu sa rigar rashin haƙuri a jikinmu. Wathabat, da dagewa bayan haƙuri kuma ka dage. Ka dage, a daɗe ana yi sai gaskiya. La yasilu al-insanu ila an-najahi wan-nasri illa bis-sabri. Dan adam ba zai taɓa riskuwa zuwa ga nasara da kuma samun nasara har ilau face da haƙuri ba, bare taɓa samu ba. Domin Allah maɗaukin sarki ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku dage wajen haƙuri, wa rabidu, ku kasance masu tsayuwa akan wannan gaba ɗin. Don haka haƙuri ture ne a wajenmu in muna so mu ci nasara. A ƙarƙashin gaban haƙuri, idan muka karanta Suratul Anfal, Suratul Anfal kacokat nata tana da ƙawanin da yake da alaƙa da nasara. Suratul Anfal gaba ce da take da wasu dokoki da suka nuna in ka kiyaye su za ka yi nasara. Nukɗan da zan yi mana ishara da ita, ita ce gazwatu Badar. Yaƙin Badar, ai shine abin da ya faru. Hadisi daga Ubadu bin Samit ya yi kaito cewa ikhtalafna fi nafali, mun samu saɓani lokacin da aka samu ganima, A Nafal, wannan Nafal na da aka zo aka samu matsala a wajen, tawaga sun rarrabu kashi-kashi a cikin al'ummar musulmai. Me yasa aka rabu? Saboda ana wannan kason da aka yi, wannan yana gaba da wannan, wannan yana gaba da wannan, an samu mummunar saɓani a lokacin. Wasa'at fihi akhlaquna, ya ce kai zukatanmu, kaman ka ce ranmu ya ɓaci sosai a lokacin, ransu ya ɓaci, an samu babban saɓani. La yumkinu lil jiyushi, hakan har ya kai ga runduna ko sojoji ba za su iya an tantasira, su iya yin nasara ba. To ina sojoji za su yi nasara bayan an samu baraka a cikinsu? Wa qulubul afradi mutanazi'atu, zukatan mutane ma'ana ya zamanto an samu mai mutanazi'a, jayayya, rashin fahimtar juna, mutabadigatun, ƙiyayya ya bayyana saboda wannan abun da aka samu na ganima. Har ya bayyana cewa qad farraqta hal adwiyatu dunya wa tafahatul hayati. Kamar mai tambaya ce, wai menene ya janyo baraka? A'a, ganiman ce. Sai ya ambaci ganiman da cewa wasu abubuwa ne na more rayuwar duniya, ‘yan abubuwa ba fa masu yawa ba, da wasu ‘yan ƙananan wasu abubuwa, da wasu ƙyalƙyali na duniya wanda ba su taka kara sun karya ba. So nasiha ɗaya ce mai muhimmanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai. Yace ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was sadaqa? Shin ba zan ba ku labarin abun da yafi darajar azumi da ma'ana sadaka ba? Qalu bala ya Rasulullah. Sahabbai suka ce a lallai ƙwarai ya raza manzon Allah, a ba mu. Sai Annabi ya ce da su islahu dhatil bayyin, wannan daidaita tsakanin mutane da za a samu daidaito, wannan barakan da ta faru a ɗinke ta, to ladanta ya fi wannan maganan azumi da kuma ba da sadaka. Kun ga ashe tarwatsewan al'umma masifa ne, rashin haɗin kan al'umma bala'i ne, wanda muna ganin shi musamman yan arewacin Najeriya. Mun za mu ci gaba da ma'ana tsinkan wannan kaskancin, wallahi sai ran da muka zo muka islahu zatil bayyin tukunna mu zauna lafiya. Fa inna fasada zatil bayyin hiya al-haliqa, ya ce domin lalle ne barnan da ke tattare da me wannan abun da ya shafi a taɓarɓarewa ko kuma rashin haɗin kai, to halaka ne. Allah raba mu da halaka. A ƙarƙashin maganan haƙuri zan ba mu misali al-mukhtari, wani mai ƙirƙira, maƙirƙiri, ana kiransa Thomas Edison. Yanzu aka tambaye wasu da yawa yan technologists ma, wasu ma ba sani ba, wanda ya fara ƙirƙiran toci ko mu ce lanta wanda take amfani da kaharuba'i, electric light, wanda ya fara shi wannan mutumin sunan shi Thomas Edison. Wannan Thomas Edison a labari so sama da attempting 1000 yayi yana yunkurin yadda zai yi ya ma'ana kirkiri wannan haske da ake gani, wallahi yana samun failure, amma kuma bai sa ya watsar da wannan kirkiran ba, haka ya ci gaba da dagewa har yayi nasara. Ashe ana nuna mana duk abun da muke mu yi haƙuri. Jari ya ƙare, ci gaba, nemo wani jarin kan sa a cikin kasuwa, ya ƙare, nemo ka sa, haka har wata ranka tashi. Ina fata an gane. Ka yi applying abu kaza baka samu ba, yi applying kaza, ka yi applying, ayi haƙuri. Ana nuna min lokaci a gurguje. Na biyar, al'amal wal akhdhu bil asbabi. Gaba na biyar daga cikin hanyoyi da za mu misali cin nasara a rayuwa, mu zamanto masu aiki. Bayan aiki kuma riko da sababi. A sana'an nan naka da ake renar maka ita, a ciki Allah zai zo ya ɗaga ka. Wani yana so ya taimake ka, yana so ya ga sana'ar ka ne. Ka yi haƙuri cikin wannan aiki, ka yi riko da sababi. Ina fata an gane. Wannan ita ce ƙa'ida na farko kenan. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Kuma kwanaki na yi wani karatu a Kano da na yi cikakkiyar bayani akan at-tawakkul. Har mutum ya ɗauka cewa dogaro ga Allah shine ya zauna miƙe kafa. A'a, akwai aiki. Na shida, at-ta'awun wal ittihadu ala alkhairi.
Wannan gaban yana da muhimmanci a gare mu domin mu yi nasara. Ita ce menene? At-ta'awun, taimakon juna akan alheri. Wannan abun ya fara zama tarihi a cikin al'umma, akramakallah. At-ta'awun ba? Wallahi taimako abun ya fara nesa. Kuma umurni ne na Allah subhanahu wataala. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Taimako, taimako, ku zama masu taimakon junanku akan alkhairi. Mutum yana da arziki, taimake shi, wannan arzikin masifa ne, je ka nuna masa yi kaza, yi kaza da dukiyar duniya, samu tsira a rayuwa, ya samu nasara a rayuwarsa duniya da lahira. Wannan bai da shi, je ka sami wannan, wani taimaki wani, ka yi nuni akan alkhairi. Kai kana da shi, tashi ka taimaka wa wani ya tashi. Ga wani ustazu ne yana ƙoƙari, amma yanda zai tafiyar da ustazancin yanda ya kamata babu. Je ka ƙarfafe shi, ka taimake shi, ka ba shi shawarwari. Don haka at-ta'awun wal ittihadu da kuma haɗin kai. A samu haɗin kai. In dai muna son nasara, to dole sai mun zama masu haɗin kai. In dai muna son nasara, sai mun zama masu haɗin kai. Daidai da siyasar Najeriya da kuke gani yanzu muka samu matsala, talaka ya zama ɗan kallo, ko mu yadda ko kar mu yadda, wallahi rashin haɗin kai ne. Da muna da haɗin kai duk ba za mu shigo wannan matsalan ba. Saboda haka dole al'umma zama masu mai haɗin kai, mu zama masu haɗin kai, kuma haɗin kai akan alkhairi ba akan sharri ba. Domin fal jama'atu almuta'awina, jama'a masu taimakon juna, aqwa min alfardil munfaridi, sun fi ƙarfi sama da wanda suka ware kansa ya zama shi zai tsaya da shi kan, ma'ana shi kaɗansa, ba zai yi ba. Dole mu zama masu haɗin kai. Shi yasa musulunci ya tsara daidai da sallah aka ce mu zo masallaci mu yi jami'i. Sai na bakwai, tarkul ma'asi wa zulm. In muna so mu yi nasara a rayuwa, mu bar aikata sabo, sannan kuma mu bar zalunci. In kana so ka ga mutumin da zai rushe duk arzikinsa, duk ƙarfin mulkinsa, to ka sami mutumin da ya haɗa abu biyun nan, ga sabo ga zalunci, to ka jira ka ga yadda zai ƙare. In muna son nasara duniya da lahira, mu zama masu me? Masu kiyaye dokan Allah, kar mu zama masu aikata sabo, kar mu zama masu zalunci. Ina fata an gane. Yau zalunci masifa ne malam. Fazunubu min asbabi da'afil umami wa zahabin nasri. Domin shi zunubi sababi ne na raunin al'umma da kuma gushewar nasara a tattare da su. In kana so ka samu matsala a rayuwa, ka zama azzalimi, ka kuma zama mai sabon Allah. Domin Allah madaukin sarki ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bayan da zai Allah ya canza mana, ya canza mana halin da muke ciki, har sai mun canza zukatan nan, har sai mun canza tsarinmu, har sai mun canza yanayinmu. Muna sabo, muna zalunci, ko mu ce Allah ya kawo mana canji ko ya kawo mana wani, a babu. Wallahi sai mun gyara kanmu. Alkhulasa, ina ga guda takwas ne nace ko bakwai? To gaskiya dai bakwai ne, ko na takwas in ya shiga wani waje, to bakwai ne. Don haka a taƙaice, ɗariƙun nasiri, hanyar nasara, ya ƙumu alal imani, tana ginuwa ne akan imani, wa taqwa, da tsoron Allah, wal ilm, da ilmi, was sabr, da haƙuri, wal amal, da aiki, wa ta'awuni, da kuma samun haɗin kai, ma'ana taimakon juna, ma al husni tawakkuli, tare da kyakkyawan dogaro alallahi subhanahu wataala. Allah ta'ala ya samu dace. A yi haƙuri mun ɗan tsawaita, sannan kuma mun ɗan yi karambani duk inda muka ɗan caccakuɗa larabcin da kuma bayanai. Ga malam yana na insha Allah zai gyaggyara. Allah ta'ala ya datar da mu abinda muka faɗa na daidai, Allah ya haɗa mu a lada. Kuskure daga gare ni ne, Allah ya yafe mini ya ƙara min fatahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ma zan samu lada.
Mun saurari gagaruman lacca daga matashin malami Sheikh Yusuf Sulaiman Abu Khadija. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To, na farko dai zan fara da ƙalubale ga matasa.
Na san wannan ƙalubale ne gare ku, tunda ga matashi ɗan uwanku, kun ga yadda ya zazzaga mana ilimi. Ko ba haka ba? Matasa sai a yi mai, sai a yunƙura wajen neman ilimi da mai da hankali akan abin da ya shafi ilimi. Mafi yawa idan ana magana ta abubuwa irin wannan, za a ga na fi mai da hankali akan ƙadiyya ta tarbiyya, wanda wannan abin duk yana da alaƙa da tarbiyya. Idan kuma aka ce tarbiyya, na fi mai da hankali akan matasa, domin ashababu mustaqbal na al'umma, su ne mustaqbalul umam, su ne future na kowace al'umma. Manzanmu Annabi Muhammad, babu ko shakka ya samu nasara da Allah ya taimake shi ya tarbiyyar matasa suka ɗora inda ya tsaya. Duk matashin da ka ɗauko a cikin sahabbai ya ishe mu misali. Muna ganewa ko? Malam ya gabatar da wannan lacca a lokacinta, don a wannan rayuwa muna buƙatar mu ci nasarori, ba nasara guda ba. Kuma za ka ga wasu mutane babu shakka sun ci nasara a rayuwarsu a lokacin da wasu suka kasa motsi. Jama'a, muna ganewa? Zan iya tunawa lokacin da na yi auren fari, ina da ƙananan shekaru, wanda suka bani shekara 10 ba su yi aure ba, sai suna ganin na yi gaggawa. Wani ma bai ɓoye ba, ya ce, "You are finished." Ya buga turanci, ya ce, "Ka ɓata min rai, kana daga cikin intelligent waɗanda muke ganin suna da bright future, but you killed yourself." Aka buga turanci. Walla a yanzu da muke magana da ku, ban san abin da zan nuna a wurinsa guda ɗaya wanda ya ci nasara ba, ni ban san shi ba. Jama'a, an lura? Amma ni ina iya nuna al'umma da yawa karkashina da suke sujada ga Allah. Wannan ba nasara ba ce? Suna sujada ga Allah, suna karanta Qur'ani, wannan duk ba nasara ba ce? Ka rabu da wani abu na duniya ma, a'a, ka tsaya ka kalli ma dama dan me aka zo duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Don haka abubuwa malam yayi magana akan imani. Kaga imani, yadda ka ba da, ka yadda da abu kai imani. Haba malam, ya za Allah ya faɗi magana ta zama ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abu ya zama ba haka ba? Salasatun haqqun ala Allah aunuhu. Mutane uku Allah ya alƙawarin sai ya taimake su. Daga ciki akwai annakihu allazi yuridu al-afaf, wanda ya aure yana nufin kamewa. Allah ya alƙawarin sai ya taimake shi. Ba a ce sai ya yi kuɗi ba, ba wanda ya maka wannan alƙawarin. Fassara ce karkatatta. Ba lalle kai kuɗi ba, amma in dai ka yi aure don ka kame kanka, to Allah baya tozarta ka. Kuma kowa ya je ya duba ya gani. Jama'a, mun gane wannan? Amma bai hana ka haɗu da ƙalubale kuma na rayuwa. Wata rana ka buga ka buga ba ce fa ne, ka ce, "Kai, anya wa'azin malam haka yake kuwa?" A haka yake. Ai yana daga cikin nasarar, in Allah bai hana ka ba, in gobe ya baka, baka gane daɗin ya baka. Dan haka yau ya baka, gobe ya hana ka, dan ya nuna ma mahimmancin abin da ya maka, ka gode mashi. Wannan imanin da Allah ya ce, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum me mu'minin." Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana cewa inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana kariya ga waɗanda suka yi imani. Duk abin da kaga yana samun mu, akwai alama ta raunin imani. Da imanin mu lafiyayye ne irin imanin sahabbai ko tabi'ai, da ba mu wayi gari akan abin da muke ciki ba na kaskanci. Saboda Allah ya ce, "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad." Allah ya ce lalle mun yi alkawari za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani da mu, masu imani kenan a nan duniya. Allah ya ce sai mun taimake su. A wane matsayi ne aka je Allah bai taimaki annabi ba? A wane matsayi aka je Allah bai taimaki sahabbai ba? Annabi ya koma ga Allah, musuluncin nan bai wuce jaziratul Arabiya ba. Amma sahabbai da suka ɗauke shi, sai da aka kai inda ba gida, sai dai teku, duniya ta ƙare. Intahatil yabisa, duniya ta ƙare sai teku. Nan ma aka buga sai da duniya ta ƙare. Taimakon Allah an same shi. Abinda zai taimaka mana, kamar yadda malam duk ya faɗa, malam ya faɗi al'amalu salih.
Bayan imani, daga cikin abin da ke sa ka samu nasara akwai aikin ƙwarai, al'amalu salih. Shi yasa koya wa kanka aikin ƙwarai yana daga cikin abin da zai taimake ka. Manzon mu Annabi Muhammad, lokacin da aka aiko shi farko a Makka, yana tarbiyya na sahabbai a Darul Arqam bis salati was siyami wal qiyami, yawan sallah, tsayuwar dare. Wai matashi sallah asuba ta gagare shi, ya za a yi wannan ya nasara? Ai bai ma kama hanya ba. Matashi bai zuwa sallah asuba. In baka yi sallah asuba kana matashi ba, sai ka kai shekara 50 ko 60 kana nishi da kyar. A lokacin za ka yi sallar? Saboda Allah, waɗanda suka girgiza duniya fa a kowane ɓangare, kowane majal, wallahi matasa ne, matasa ne. Lokaci ne ba mu da shi bare mu ɗauko kowane matashi mu ajiye a faifai. Shi yasa muka sa muku karatun tarihin sahabbai, kowa ka ga yadda ya taka rawa da irin nasarar da ya samu. To kaji, yanzu ka duba social media, wani matashi abin da yake posting kawai, ya posting hoton shi yana dariya, shi ga sakarai. A lokacin da wani matashi ya yi kuɗi da social media a wannan zamanin, ya za a ce kayi primary, kayi secondary, kila kayi diploma ko kayi digiri, kai baka san yadda zaka murɗa ka samu kuɗi da social media ba, baka sani ba. Ga abubuwa da yawa ana yi. Wato bai yiwa ka zauna a sandare, jamidun jamid, a sandare, baka zuwa da wasu abubuwa. Kai, Allah ya ji kan Professor Pantami, ba dan ya mutu ba, yake cewa me? Skills rather than just degrees. Skills ka hada da wani abu. Sana'a ka ɗaya, a'a, Bahaushe ya ce sana'a goma maganin mai gasa, komi a ganka a ciki. Allah ya sa matasa suna farkawa. Aikin ƙwarai, amma shi aikin ƙwarai kuma sai ya haɗa sharaɗi biyu: sai ya samu al-ikhlasu, sai ya samu al-mutaba'a. Duk yadda kake ganin aiki yana da kyau, to sai ka yi dan Allah, kuma sai ka yi koyi da manzon mu Annabi Muhammad. Idan Annabi bai yi ba, ko ka yi wahalar banza kake yi. An gane ai? Yawwa, Allah ka gyara zuciyarmu. Shi yasa Allah ta'ala ya yi alkawari ga masu imani zai taimake su. Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati ko la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya yi alkawari ga wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, imani da me? Da aikin ƙwarai. La yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai damƙa musu wannan duniya, za su mallake ta. America ce fa ta haɗa gwiwa da kafiran duniya aka je ana yaƙan Afghanistan, ana yaƙan 'yan Taliban, aka yaƙi sama da shekara 20. Dole America ta tattara kayanta ta bar Afghanistan, yanzu 'yan Taliban ne suke mulki. Dole sun ji wuta. Masu imani, ta yiwu taimakon Allah ya jinkiri, amma wallahi zai zo. In dai Allah kuka tsaya mawa, ku dai ku tsaya da aikin ƙwarai: azumi, sallah, zakka, karatun Alƙur'ani. Ka tsaya islamiyya ko boko, kai ta koyarwa kana wahala. Ta yiwu ba a nan Allah zai biya ka ba, sai ya biya ka ta wani wuri. A nan kai wahala, amma shi Allah ya biya ka ta wani wuri. Kar ka yi zaton inda ka wahala dole sai nan Allah zai biya ka. Ai ba ku yi haka da Allah ba. Ta yiwu ya biya ka nan duniya, ta yiwu ya baka ma sai lahira. Ya danganta da abin da Allah ya ga ya fi dacewa da kai. Amma dai tabbas aikin ƙwarai yana daga cikin abubuwan da suke kawo nasara. Man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. Sai Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimut tayyib. Duk wani zancen ƙwarai roƙo ne, addu'a ne, ga Allah yake ɗaukaka. Sallah ce, wal amalu salihu yarfa'uhu. Aikin ƙwarai ne yake ɗaga duk wata addu'a da kai. Kai malam, Allah Allah ne. Daga ciki akwai taqwallah, jin tsoron Allah yana daga cikin abin da ke kawo nasara. Allah ta'ala ce wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'a man ma'al muttaqin. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Me yasa iyayenmu da suka yi nasara? Da yawa da ilimin su dan kaɗan ne, amma mace ta san haƙƙin aure, ta san miji. Malam, mace face za a samu kaman bautan miji take a da. Malam, matan da ake gani wanda ba su da digiri, wanda auren su ke shekara 50 bai lalace ba. A ƙwarai kuwa, aure mai quality dan shekara 50. Mafi yawa aure Ba sai ya sati ba, ga ta mahaddaciyar Qur'ani, 'yan musabaka. Wata ma malama ce mai wa'azi, ai aure sati 2 3 ya mutu. A to ai tana ganin ta san right ɗinta. Ita uwarta da ta yi haƙuri a gida ba ta san right ɗinta ba. Ma'ana uwarta jahila ce, ba shine karatun ba? Ai ba wai ba ta san right ɗin ba ne. A'a, tsabar girmamawa ne da tsoron Allah matan suke da shi a da. Shimfiɗan miji daban. Inda zai kwanta yana da wahala ka ga mace ta ɗau kofin da mijinta ke shan ruwa ta ba ɗanta yana shan ruwa. Wallahi a da ba mu isa mu jingina a gadon da mahaifanmu suke kwanciya ba. Gadon babanka ka jingina a jiki sai ranka ya ɓaci. Amma yanzu mace saboda tsabar rashin tarbiyyarta sai ta ɗau ɗanta ta ɗora kan gadon ubansa. Kai malam, kaga jahila kenan. To kaji. To ba jahila bace? Ba jahila ce. Kuma jahilcin ta yi. Kwanan abincin miji a balbalce. Wato matan su kansu tsarinsu, malam ka duba matan manzon Allah. Ba ta do bashi hankali suka yi ba, ya Rasulullah, a matsayinka, a matsayinmu na matan annabin Allah, ba ma sa zinari, ba ma kaza, ba ma kaza. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ka gaya wa matan annabi, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, in wannan duniya kuke so da ƴan ƙyale-ƙyalenta, umatti fata'alaina. Allah ya ce ku zo. Allah ya ce ga gayyata daga Allah, ku zo, umatti'ukunna, zan ji yadda ku daɗi, wa usarrihukunna, zan hore muku sarahan jamila, zan hore muku, bulbula muku bulbulawa mai girma mai kyau, za ku ji daɗi, amma zan raba ku da annabi, ku daban annabi daban, dan ba dan duniya ba ne shi. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, in ko Allah kuke so da manzon Allah, wa daral akhirah, da gidan lahira, to nan wajen aiki ne, fa inna Allah a'adda lil musanati minkunna ajran azima. Allah yawa mai kyautatawa cikin ku wato sakamako mai girma. Annabi ya faro daga ɗakin Aisha, yaya zaki tafi wannan tafiyar ko a'a zaki tafi tafiyar ƴan masu kuɗi? Tace a'a, ina tare da annabi. Haka aka yi ta bi, wace ce ta yadda ta balle? Da suka gama suka dawo cikin hankali suka natsu, sai Allah ya ce a kira su a gaya musu, ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba ɗaya kuke da sauran mata ba, amma duk da haka in taqaitunna, idan kuka jajirce kan addini, ya ku mata, kuka ji tsoron Allah, to daga cikin abin da zai nuna mace ta ji tsoron Allah, ta jajirce, ta kiyaye, sai Allah ya ce fala takhda'ana bil qawli, kada ya zama kina magana da namiji kina lauyan murya, baban dan Ladi an tashi lafiya, haka wani munafunci, baban wani an yi kaza, ina ruwanki da shi? Allah ya ce fala takhda'ana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi marad, wanda yake da ciwo na sha'awa a zuciya sai ya sha'awarki. Idan za ku yi magana, wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ya gama wa'azin ya ce a'a, wa qarna fi buyutikunna. Allah bai ce ku zauna waskunna, a'a, wa qarna, ku tabbata a gidajenku. Mace a gida take tabbata.
Housewife.
Eh, housewife ita ce wayayya. A to, ka san yanzu an ruɗa mata, so ake kawai su samu kuɗi, kar ki zauna ƙarƙashin namiji, ba ki samun komi, sai ya rena ki, sai ya wulaƙanta ki. Tabbas kamar yadda ya rena uwarki can baya ya wulaƙanta ta. In haka ubanki yayi, to haka karatun yake. In ko uwarki ta yi haƙuri, sai malam ta fi ki waye ba. A ko ba haka ba? Duk ba ruɗa ba ce mace Allah ya rufa mata asiri, ka ganta akan titi kamar ɗan biri, wai tana ba da hannu, ita ma 'yar sanda ce. Mace akan titi a wulaƙance ta sha zanzaro. Kai malam, wanda ya faɗi wannan magana ya gaskiya. Majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali, al mar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzil. Mutuncin ya mace a gida yake, la fil ma'amali, ba wurin aiki ba ne. Al mar'u ya'malu fil huquli, namiji yana can yana ta aiki a gona ko ofis, ko kuma yana aiki a inda yake aiki, wa arusuhu fil manzili, amaryar shi tana gida. Amma kai kana titi tana titi, kai malam tir da wannan sharri. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ko ba komi tsoron Allah yana cikin abin da ke kawo nasara. Akwai yawan addu'a da yawan ambaton Allah. Kaga addu'a, kai malam, wanda ya riƙe addu'a, wanda ya riƙe addu'a malam, kai Allah ya ji kan al'umma bare bari. To kaji duk da ƴan adawan mu ne bare barin nan, amma duk da haka muna musu adalci. To ba ƴan adawan mu ba ne, sun ki sallama mana cewa mu Fulani gaba muke da su. Matsalar babbar bari ya ki yarda da shugabancin mu, ko mu gaba muke da su. Bare bari, bari in gaya maka wani mazaya nasu da ka haɗu da babbar bare da wuya ku rabu bai ce malam ayi addu'a ba. Shi ko ina addu'a ne.
Ya baka goro, ya baka sweet, a yi addu'a. Babarbare, duk inda kuka haɗu kafin ku rabu zai ce, "Malam, a yi me? A yi addu'a." A to, addu'a wasa ce? Duk wanda ka ji ya ce ba a karɓan addu'a, ai da ka kalle kana haka za ka gane jahili ne. Ba a karɓan addu'a. Allah ya ce, "Wa qala rabbukum ud'uni." Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, masu girman kai ma daga roƙo na, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna me? Fasbutu wadhkurullaha, ku dawwama, ku cije, ku ambaci Allah. Kai malam, a koma ga Allah, nan ne nasara take. Daga ciki akwai ijtima'ul kalima, malam ya ambata haɗin kai. Kun san akwai haɗin kai, akwai haɗin baki. Haɗin kai shi ko haɗin kai bai samuwa sai an yadda da jagoranci. Idan Allah ya ce wane ne shugaba, shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce ku yi biyayya ga shugaba, ko wane ne, ko da bawa ne ya zama shugaban ku, ku yi masa da'a, ko da kanshi ya zama kamar abin nan cinkuyayyen kai gare shi, saboda a samu haɗin kai. Ana ganewa? Ka san yanzu babu inda babu haɗin kai a duniya irin masallaci. Allah shiga ta mana. To ai masallaci ne kaɗai yake da shugabanci biyu kamar demokaradiyya. Ita ba demokaradiyya kafirci ce da iskancin banza, amma sai mutum ya ɗauko ta masallaci yana applying ɗinta. Ba kafirci ba ce? Ba iskancin banza ba ce? In ba demokaradiyya ba, ina ne ɗan giya zai rubuta masu hankali doka? Ai sai demokaradiyya. Ɗan giya, ka ga mace da ɗan kwali yadda ka san gada zare, wai ita ma 'yar majalisa ce. Eh, tana cewa eh, tana cewa a'a, maimakon tana can tana dafa abinci, tana nan tana musu da maza. A ba haka suke yi ba? To yanzu an ɗauko wannan bala'in an kawo shi masallaci. Yana da wahala ka je masallacin da ba a rigima liman da 'yan kwamiti. Ba a shugabanci biyu, az-zurwatu la tattasi'u li rajulaini. Bai yiwa ya shugaba biyu, a ce ga liman mai ba da sallah kuma ga ciyaman na masallaci. Wannan hauka ne, ba daidai ba ne. Tsari ne na boko na demokaradiyya, amma in musulunci za a yi, liman ne uban kowa, liman ne shugaban kowa. Ba laifi ku zo ku taya shi aiki, amma liman ne shugaba. Amma a musulunci, to sai ku zaɓa in musuluncin za ku yi ko demokaradiyya. To kaji, mu tamu demokaradiyyar ma jaririya ce a Najeriya, amma Allah kaɗai san wanda ta kashe daga 1999 zuwa yau. Duk wanda ya kawo min adadin mutanen da aka kashe a Najeriya, zan ba shi miliyan 1 wallahi. Daga 1999 da aka fara democracy zuwa yau, wanda ya iya kawo min data, adadi, ya ƙididdige iya mutanen da aka kashe a Najeriya, wallahi miliyan 1 zan baka. In akwai wanda ya sani, wallahi ba mai iya kawowa. Har gwamnati, har gwamnati ba su san adadin mutanen da aka kashe ba da dukiyar da aka ɓannata. Democracy by government of the people, for the people, by the people. Democracy, hey malam, bala'i kenan. Wani ya ce wai shi wannan demokradiyya can yana tarifin sai ce it's a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Ka duba jahilci. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Kai ka isa? Yace, but in Islam the people are governed by a system which was revealed by Allah, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. We are the ones to change, not the system. And we have to change. Ko ba haka ba? Yawwa, kawai in za mu gyara, mu gyara. Zo kana wani ɗan tsukakken wandonka. Musulunci ne kaɗai addinin da zai haɗa kan mutane. Sai sa Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Malam ya ambaci gaɓoɓi da sun bani sha'awa, amma mun san yanayin lokaci. Daga ciki akwai muwalatul mu'minin, son muminai da ba su haɗin kai. Duk abin da muminai suke yi, ka taya su, ka yi tare da su. Soyayyar muminai, a ce wannan na Allah ne, ka so shi. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu fa inna hizballahi. Anan ka ji abin da Allah yake faɗi. Shi yasa ake nesa da mu da Qur'ani, dan in muna karanta shi za mu waye, za mu fahimta. Akwai bambanci tsakanin leadership in Islam da kuma leadership in democratic systems da kuma leadership a sauran ainihin ɓangarori.
Jama'a, muna ganewa? Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe akwai taimakon Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Abubuwan suna da yawa, duk malam ya kawo su. Akwai at-tadhiyatu bin nafs, akwai sacrifice. Ta ya za a yi kai nasara a rayuwa babu sacrifice? Yanzu fa muna cin daɗin sacrifice na wasu ne, sadaukarwar Sardauna, su Tafawa Balewa, yau ita muke mora. Abin da ya sa leaders of today, wanda suke da leaders na yanzu, they are not ready to sacrifice for the next coming generation. They are not ready to sacrifice. Abin da suka sani sai dai su sacrificing wasu for their own personal interest, because they are very wicked people. Sun shiga makaranta kyauta, komi kyauta, amma sun hana kowa karatu. Ba ya ce muku mun yafe ba? Za je lahira za ku sani kuna da gurama. Daga ciki akwai asabaru, malam ya faɗa. Kaga haƙuri, kai malam, in baka haƙuri ba inda zaka. Malam ya magana kan tawakkali da kuma yaƙi ƙarƙashin tuta ɗaya yana kawo nasara. Malam, yaƙi ƙarƙashin tuta ɗaya, malam duk ya ambaci wa'in abubuwa. Me ya yaƙi ƙarƙashin tuta ɗaya? Duk abin da ya taso mu magana da murya ɗaya. Yaƙin ko na makami ko na baki ko na rubutu, ya zama mun yi magana da murya ɗaya. Amma yanzu a duniya, malam, ni ban san wanda ya kai Ahlus sunna tuka da warwara. Haka muke, wane ya fito ya kwance wane, wane ya fito ya kwance wane. Wai ban san idan imam yana da wata kuskure ko wani abu in kira shi magana da shi ba, sai dai in fito in tozarta shi. Allah ya gyara zuciyarmu, ƴan uwa. Malam muna mashi godiya akan wannan ƙoƙari da wannan ziyara da ya tattako ya kawo mana tun daga nesan wuri, ya zaɓi wurinmu ya zo don ya mana karantarwa. Malam, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai ka gida lafiya cikin aminci. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.